Salati da sallamawa sun tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, assalamu alaikum 'yan uwa musulmi.
Amu alaikum salam. Malama Sayyada, barka da zuwa. Wace tsaraba kika zo da 'yan uwanki yara 'yan uwa musulmi a wannan satin?
Tsarabata a wannan satin ita ce abu uku. Abu uku wanda ake samun duniya da lahira.
'Yan uwa musulmi, kun ji tunatarwar da Malama Sayyada ta zo mana da shi. Malama Sayyada, ke muke saurari. Waɗannan abu uku ne haka, sai ki gaya mana.
Na farko imani, na biyu haƙuri, na uku kyakkyawar taƙawa.
Gaskiya ne, waɗannan su ne abu uku. Muna jin ki Malama Sayyada, ki mana bayani.
Na farko, a duniya sai da imani ake samun yardar Allah. Sannan kuma sai da haƙuri ake samun ɗaukaka.
Wannan gaskiya ne. Duk abin da kika faɗa Malama Sayyada babu ja. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, Suratul Al-Imran aya ta 200, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi haƙuri kuma ku yi dauriya, sannan ku yi zaman dako kuma ku yi taƙawa. Tsammaninku za ku ci nasara. Alhamdulillah. Ya ‘yan uwa musulmi, kun ji wannan faɗakarwa da wannan ƙaramar yarinyar ta mana, amma abin da ta faɗa babba ne. Ba wai ga yara ‘yan uwa gare ta ta faɗa ba, har ga manya. Idan har za mu ji mu wa'azantu mu yi amfani da wannan faɗakarwar da Malama Sayyada ta mana, to tabbas za mu dace a duniya da kuma lahira. Ina fata wannan tunatarwa da Malama Sayyada ta mana, ga ta ƙaramar yarinya, amma abin da ta faɗa ba ƙarami ba ne. Ubangiji Allah ya samu dace duniya da lahira. Ku biyo mu sati mai zuwa, za mu ƙara zuwa muku da wasu abubuwan na faɗakarwa wanda za su taimake mu a zamanmu na duniya da kuma lahira. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah ya samu yi kyakkyawan ƙarshe. Na bar ku lafiya.
Safina! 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 Na shiga uku!
Ki kwantar da hankali. Ki kwantar da hankali. Ya ake ciki aka baro ta?
Ya take? Ya jikin nata? Ka mana magana.
Mana. Ya jikin nata? Idan ba za ka iya aikin ba ne ba, ɗauke ta ba kai ta wani waje.
Ki kwantar da hankalinki da Allah. Doctor, yake ciki?
Sadiq, please, I'm sorry. Allah ya mata rasuwa.
Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aka kashi gidanmu.
Babanki ne ya mahaifinki ne ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi haƙuri mama, ko Allah zai datar da ke da layin masu haƙuri. Kowane ɗan adam baya wuce ajalinsa, haka Abba yake yawan faɗa mana a makaranta. Mu yi wa Abba addu'a fatan samun rahamar Ubangiji.
Allah, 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 Allah ka gafarta mishi.
Ki yi haƙuri Umma, ki daina nuna damuwa akan abin da ya riga.
Ina Safina? Ina wa kai min Safina? Wallahi Safina bata mutu ba.
Sai dai fa mu ɗauki haƙuri. Allah ne ya ba mu ita, Kuma ya ɗauke ta. Mu ma ba za mu guje masa ba. Kullum nafsin za'iqatul maut. Mu yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ku je ku tono min Safina, wallahi Safina bata mutu ba.
Hajiya, Hajiya, ki yi haƙuri, ki rungumi ƙaddara. Yarinya ta riga mu gidan gaskiya, addu'a kawai take buƙata ba kuka ba.
Ayyo Safina. Na Safina take, na shiga uku.
Ku lallashe ta.
A koyaushe idan na tuna wasiyar da mahaifinki ya bar mini, sai na ji hankalina yana tashi. Sai na gagara samun nutsuwa kwata-kwata.
Salam.
Amin wa alaikum salam. Sai an da dawa. Sannu. Ba lafiya ko yau da ka dawo gida da wuri?
Ba lafiya ba.
Ha. To ko ciwon cikin ne ya motsa?
Cikin ne.
Subhanallahi. Sannu. Bari in baka ruwa ko?
Amma nan dakata tukunna. Akwai ta 'yar nasiha da nake so in miki. A duniyan nan, Allah bai sa na haɗu da wata mace da nake so kamar ki ba. Kuma na ji daɗin yadda muke zaune da ke. Na ji daɗin yadda kike min biyayya da kuma bi na akan turbar da na ɗora ki. Wato tafarkin addini kenan. Abin da nake so shi zan yi kwaɗayin a ce ranar gobe kiyama kin zama matata a aljanna. Abin da nake son gargaɗe ki shi ne wannan tafarki da na ɗora ki a kai, ki ci gaba a kansa, ki zama mai tsoron Allah, ki riƙa kulawa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na da matuƙar muhimmanci. Tarbiyyar da na miki, tarbiyyar da na ɗora ki a kai, ki ci gaba a kanta, kar ki sauka. Yan nan ta musanya, ki ci gaba da mata tarbiyya irin tarbiyyar da muka faro mata da shi. Sannan ki bar ta ci gaba da tafiya akan wannan tafarki da kuma wannan turba da muke kai. Kin ji ko?
Na gode mijina. Allah ya saka da alkhairi. Kuma ma ka daina irin wannan magana. Insha Allah, ni matarka ne ranar gobe alkiyama.
Ina miki addu'ar Allah ya shi miki albarka. Allah sa ki gama da duniya lafiya.
Na gode mijina. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah kuma ya baka lafiya. Bar na kama ruwa.
Kai haƙuri ka tashi ka je ciki kaji, kada wuyarka ya ciwo. Sayyidi. Sayyidi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyidi. Ɗaki, ɗaki fa na ce, Sayyidi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa Sayyidi. Sayyidi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah. Wai Allah na. Inna lillahi. Wai Allah. Inna lillahi.
Kai hayaniya da kai.
Ita wannan yarinya da kake gani a TV mai kama da ita wadda ta rasu, lallai a nemo ta. Domin nemo tan shine zai ba da wata dama na samun lafiyar ita mahaifiya. Wannan ita ce kaɗai mafita. Sannan na ganin zan ba da sallamar ku. Zan kuma rubuta muku wasu magunguna, idan kun koma gida sai a kula a kuma ba ta yadda ya dace.
Na shirya zan tafi. Ki ƙara haƙuri don Allah. Ba da sarraina zan yi tafiyan nan ba, ya zama dole ne. Saboda so nake in je in dawo miki da farin ciki kusa da ke.
Ka kula min da kanka. Kar ka bari wata ta shiga zuciyarka.
Ban da abinki, ai zuciyata ta ki ce. Kar ki manta, idan har kin ga wani ya shiga cikinta, to ke ne kika ba da izini a mallaki ɓangare ɗaya daga ciki.
Wannan tafiyan da za ka yi, Allah ya kai ka, ya dawo da kai lafiya. Allah ya sa abin da ka je nema ka samu.
Amin. Ki kula da ita.
In Allah ya yarda.
Man Sadiq, wannan shiri da kake magana a kansa ana yin sa ne a gidan talabijin na Nagarta Kaduna. A can ake nuna shirin. Mu ma muna jonawa ne mu zo don mu nuna wa mutane a lokacin da su ma suke nunawa.
To ranka shi daɗe, ta wace hanya zan samu in gana da shi? Don Allah a taimaka mu, saboda rashin ganin nasa matsala ce babba a gare mu.
To shi dai wannan shiri suna gabatar da shi ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 10 na safe. Amma shi ɗan masani baya barin gidan wannan talabijin sai ƙarfe 5 na yamma kowace rana. Zan sanar da kai cikakkiyar hanyar da za ka sadu da shi da yardar Allah. Amma kafin haka za ka nuna min cikakkiyar shaidanka in gane saboda gudun matsala.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kaga kuma yanzu yanzu nan ya fita. Yanzu nan ya fita. Ba ku haɗu da wani mutum dogo ba haka da farin gilashi a fuskarsa?
Ya wani sa akwai wata hula a kan shi wata kamar ruwan toka ko? Tabbas mun haɗu da shi, dama shi ne?
Ƙwarai kuwa. A'a, kaga. Ai ba sai ka wahala kanka. Zauna. Ai yadda ka yi bayani ina ai dole a taimaka maka. Bari in kira shi. Wa alaikum salam. Kana ina ne? Eh, baka nisa ba ko? It's alright. Do Allah ka dawo office yanzu yanzu nan saboda akwai wani bako da ya zo daga Kano, seriously. Eh, thank you. Gashi nan zuwa.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai. Wannan shine abin da ya kawo ni. Dan girman Allah a taimaka. Ku taimaka mini dan Allah kamar yadda kuma Allah ya taimake ku dan Allah.
Allah ya taimake mu baki ɗaya.
Kin ji abin da ya kawo ni.
Kai ina. Sam wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. A ina ka taɓa ganin ɗan wani ya zama na wani? Ko da a ce kyautansa aka baka shi. Sai ya da ta ce. Don iya ƙarar da duk wani abin da na mallaka akan rayuwar sai ya da ya inganta. Alaikum salam.
Safna. Haba Safna. Ashe za ki iya barin mu? Ki bar gidanku? Ki dawo wani gida ki zo ki zauna da su? Me muka yi miki, Safna?
Mama, waye wannan?
Kya tambaye shi ke ma.
Haba Safna. Ashe za ki iya manta da ni? Ni ne fa mahaifinki. Hmm? Wanda yake ƙaunar ki. Ko tunaninki ya canza ne, Safna? Hmm?
Good. Yanzu ka tabbatar da cewa Sayyada ba ‘yarka ba ce? Yanzu ka tabbatar da cewa bata san ka ba, bata taɓa ganin ka ba? Ko ka manta da cewa Allah yana halitta bayinsa masu kama da junansu? Ka kalli wannan hoton da yake jikin bangon nan. Wannan shine mahaifin Sayyada. Idan ya tana kama da ‘yarka, shi mahaifinta yana kama da kai ne? Ko kuma idan ka kalli wannan hoton, ita ce mahaifiyar Sayyada, tana kama da matarka? To shikenan. Tun da haka kake so. Bari na baka labarin mahaifin Sayyada, sa'an nan kuma na gaya maka wace ce Sayyada.
Amince da wannan magana. In ƙaurawa 'yata malamin Arabic. Me na sama ya ci bale je goma. Bale ya baiwa na ƙasa.
Kin gama?
Na gama.
To wannan yaron shi zan ba 'yata, ko ana so ko ba a so. Balantana shi malamin Islamiyya, ki dinga cewa wai me na sama ya ci balantana na ƙasa? Eh? Yana fa da hankali. Lokacin da muke zaune a gidan haya, kin san irin wulaƙancin da muka shiga. So uku ana koran mu a gidan hayan nan. Yanzu ki duba ki gani wani irin rufa asiri ne da Allah bai mana ba.
Tabbas.
To dan me yasa ba ki addu'a ce Allah ya sa albarka a cikin wannan al'amari ba? Saboda haka Allah shi ke ba da arziki kuma shi yake hanawa.
Tabbas.
Ko da bayan raina karki da ki canja wannan abin. Shi zan ba 'yata. Ko da kuwa mutanen garin nan za su ɗauki a matsayin mara hankali. Kin gane ko? To ni shi zan ba 'yata. Kin fahimta?
Muka.
Nufe mu da samun haihuwa, za mu samu cikin ikonsa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Oyo Allah. Oyo. Sanadiyan haka ne muke kiranta da sunan Sayyada, saboda sunan mahaifiyata Ahmad ya sanya mata domin farin ciki na. Sai yanzu a rana tsaka wani zai zo ya ce zai raba ni da ita? Ai abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne. Na rasa uwa da uba tun Sayyada tana ƙarama. Na kuma haƙura.
Amma yanzu ba zan iya rasa Sayyada ba. Domin akan na rasa Sayyada, wanda na rasa rayuwata.
Ko nawa kike buƙata ki gaya min? Zan baki domin ki amince Sayyada ta koma gidana. Komawa gidana ba mutuwa ba ne. Ki daina danganta hakan ko kuma ki yi misali da wannan.
A kan me? Wallahi, Sayyada ta fi min duk wani dukiyan da zaka bani a duniya. Don haka, ka tashi, ba na buƙatan ganin ka a gidana.
Ke musulma ce, ki duba darajar Allah Subhanahu wa ta'ala. Ki bi ni mu je gidana domin idonki ya gane miki abin da na faɗa. Wannan roƙo ne. Nan ne ɗakin Safna ‘yata. Duk waɗannan kayayyaki kayan wasanta ne. Safna ma'abociyar son wasanni ne. Sau tari ni da mahaifiyarta muna yawan addu'a. Allah ya sa ta daina yawan wasan nan, ta mai da hankali akan karatu. Shi yasa da na ga Sayyada ki, sai abin ya daɗa bani sha'awa kuma ta dawo min da tunaninta. Da tana nan ita ma wataƙila da yanzu Allah ya amshi addu'ar mu, ta bar wasannin nan ta koma karatu. Kamar yadda na gaya miki a baya, na ɗauki alƙawari zan baki dukkan abin da kike so. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ba zan fasa ba, ba zan canza ba. Ki taimaka mana, saboda ko nawa ne zan iya kashewa domin mai ɗakina ta fita daga wannan mawuyacin hali. Zainab, ki taimaka mana, ki fitar da mu daga ƙangin da muke ciki.
Daman saboda haka ne kuke so ku cuce ni, ku zalunce ni, in sa ku a cikin farin ciki, ni kuma in kasance a baƙin ciki.
‘Yar uwata, ba mu da niyan cutar da ke, kuma ba mu da niyan zaluntar ki. A farko mun yi rayuwa ta farin ciki.
Kafin rasuwa Abba yana yawan faɗa mana a makaranti, darajar ‘ya mace aurenta, me zai hana ki nemi wannan daraja?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya sanya alkhairi.
Zainab, ki haƙuri. Na ji na yadda. Allah ya sa albarka a ciki. Ke kuma Allah ya baki lafiya.
Alhamdulillah. Yau ne na samu kaina wajen yin farin ciki mafi tsada saboda Allah Subhanahu wata'ala ya dawo mana da nutsuwar mu.
Alhamdulillah, Allah abin godiya.
‘Yar uwata, na gode da irin namijin ƙoƙarin da kika min.
Ai ba wani abu ne, yi wa kai ne.
Gaskiya ne, Allah shine abin godiya. Ni ban ma gaya muku ba, wata 'yar tafiya zan yi. Zan tafi London seminar. Sati 2 zan yi, kuma na yanke shawarar zan tafi da Sayyada.
Wa? A'a, ai sai dai ka tafi kai kaɗai, ba dai da Sayyada ba.
To ke ga mai da wukar da ma zoliyar ki nake da wasa nake, in dai sai ya dace ga ta ai zaman gida lafiya. Ni zan fita.
Allah ya kare ka ta yadda kake zato da yadda baka zato.
Amin ya rabbi.
Allah ya buɗa maka ta inda kake zato da inda baka zato.
Amin ya rabbi. Sai da zan fita.
Allah ya ba mu rama ga baki ɗaya.
Amin sai da. Sai na da to madalla.
Bari ki ji, ba wai kin je cinyan mamanki ba. Ka ce za ku mu da ke da ita duka zan muku a gidan. Ta wai me ya faru ka zo ka tara mu haka?
Albishirinku.
Goro.
Akwai wani abu da na ɓoye muku ban gaya muku ba. Sayyada dai yanzu ba Sayyada ba ce, ta zama Dr. Sayyada. Saboda ta gama karatunta na likita kuma yanzu haka tana hanyanta na dawowa, ta ma yi mun waya.
To.
Ƙwarai. To ga ma ita nan.
Umma.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Sannu da zuwa Sayyada, sannu sannu.
Umma. Welcome back. Yawwa.
Sannu da dawo.
Yawwa.
Sannu da dawo.
Yawwa.
Yawwa, ya makaranta?
Uwar Dr. Sayyada. Allahu akbar.
Umma.
Kin gani ko? Ta nuna miki son kai.
Ba komai.
To yaya ya karatun, an kammala?
Lafiya. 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 Lafiya ƙalau.
Har yanzu dai wannan kunyar da kawaici bai sake
Tun tana yarinya, Allah sarki.
Amma me yasa ba gaya mana ba aina an mata abinci?
To yanzu ba sai a dafa ba?
A to ina da abin da za a yi.
A'a Umma, ni yanzu ku bari, ku daina tun da na dawo. Wallahi komai zan muku a cikin gidan nan.
To ai na kin sha hanya ne, ki bari dai in miki.
A'a Umma, bar ma ki ba, yanzu zan tafi.
A'a. Kaga ta tafi ta bar kaya. Mu za mu tattara mata kaya?
To ga iyayenta baje-baje sai su tattara mata. Allah sarki.
Kaga ko yar hutawa ta sha makaranta ko ƙiba ba ta yi ba.